Zuwa na Kano a wannan ranar da kuma kama hotel ɗin da na yi da barin wayata a cikin ɗakin da bar muku ɗakin ma kansa duk shiryayyen abu ne. Lokacin da na bar muku ɗaki sai na kunna rikodin a wayata, na bar wayar da gangan saboda in ji abubuwan da za ku tattauna, in ji shin wace rayuwa ma za a yi a ɗakin. Bayan na zo na ɗauka na saurari magana gaba ɗaya, sai na fahimci cewa Ruma mutuniyar banza ce, ba mutum mai kirki ba ce. Ke kuma ƙawa ce ta gari don kin ba ta shawara na gari. Daga rana kawai sai na yanke hukunci ba ni ba ita. To daga baya dai ta ci gaba da magiya tana ta roƙona, sai na tunanin a to ai mai yiwuwa za ta gyara ni, bari na sake ba ta dama. Wannan shine dalilin da sa na sake ba ta dama, na sake shigowa rayuwarta mu ci gaba. Amma da ƙarshe sai na gane cewa taku ta sake.
Wallahi nan ne. Wallahi nan ne. Za ka sana nan suna iskancin sa a ciki. Oh, sorry.
No, no problem. You're looking for somebody.
No, no, no. I think it is obvious that I made a mistake.
No, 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 no. You're looking for somebody.
No, no, no. I think it...
Ah! Wait. Look. Ah! Go inside.
I swear I did not enter here to come here.
Ka shiga ko kashe ka. Enter inside.
Wallahi Abba nake nema abokina.
Kin ga wannan motar da muka zo da ita yanzu? Ruma na siyo motar. Ina so in bata motar as surprise bayan mun sasanta. Dan ina tunanin cewa ta gyara. To sai nake sanar da ku cewa zan zo Kano. Na kwashi kafa gari ya gari daga nan har zuwa Kano ni kaɗai a cikin motar. Ina so in mata surprise sannan sai ku kai ni filin jirgin saman dawo Abuja. Amma da na je kawai sai na ce bari yi lodging a hotel. Ina shiga parking space ɗin hotel ɗin. Kawai sai na ga Ruma tana tsaye a cikin motar. Sai ne dabara na ɗan tsaye a cikin motar na ƙi fitowa. Na ga wani saurayi ya fito ya zo ya same ta. Sun shiga ciki. Haka na ci gaba da tsayuwa a wannan gurin. Ban matsa ko ina ba har tsawon awa ɗaya. Can sai ga ita da saurayin sun sake fitowa. Sun shiga mota sun tafi. Lokacin na tabbatar da cewa Ruma ta karɓi iskanci hannu biyu kuma rabuwa da shi abu ne mai wuya a gare ta. Wannan shine dalilin sa na haƙura da ita.
Ka fara mana gaskiya ko in kashe ka yanzu nan.
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka tambaya ka ji, wallahi ni ba dan sanda ba ne.
Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi.
Wallahi tallahi ni ba dan sanda ba ne.
Kai dina ya sanda ne, ya sanda ne.
I swear, I swear I'm not a policeman. Kwaran kwatsa wallahi billahi allazi la ilaha illa Ita kabari.
Shut up! I said what enough. What's that?
Ko shi ne da ɗan sanda ba na yi, billahi lazi.
One name, this guy is lying.
I swear I'm not lying.
Na cool down now. Gịnị na-eme gị? Gịnị na-eme gị n'isi nụ? Ha? Ị na-achọ igbu egbu?
What am I cool down now? What why you want to fight your brother again?
Lekwa onye a, lekwa onye a, igburu egbu ga mata na ka kashe ta. Eh, kuma kana so ka kashe wani kuma a rana ɗaya. Eh?
Kana ji kuce.
Onwe ihe ị nwụrụ? Gịnị ka ị nwụrụ?
Don't call my name.
Okay. Okay,
Baba, bana so ya sanda, bana so police, bana so na police ne.
Cool down. Ana m na-agwa gị cool down.
Kana ji?
Gaskiya na ɓata.
Wallahi da Allah.
Ai na san kashe wannan.
Na imebiela ihe a, imebiela ọrụ a.
Ya marsa.
One name, shut up first now. Let me think. Shut up, let me think.
Ọgwa gị na-agwa shut up.
Uce.
Aga m ekwugbo oge ebe a.
A ɗan tsaya, uce.
Eh?
Kana ji uce.
See, let me tell you something now. Yes, sanda ne, ina neman wuri da muke ne.
Kai kaga yanzu ka ɓata aikin nan gaskiya mu bar wa abin mu wuce.
Baba, sit down first.
No, mu wuce mana.
One name, sit down.
Aikin ka ya ɓaci. Abin ya ga-eme ebe a, ọrụ agago.
See, bari in gaya ma.
Ọkọla wait, ọrụ akọla wait, ka kpọọ nga.
To zo na tukuna, bari in gaya ma. Kashe wannan ai na san kuskure ne. Amma mu bar wannan ya wuce haka.
Na your temper, temper nke gị, eh?
Shi ne ka.
Your temper.
Allah da Allah ku ban wuce. Wallahi tallahi ba abin da Suleiman. Billahi allazi la ilaha shi ne zo nema.
Kiriya ga na kiriya yake yi wallahi.
Na hapụ ihe a, na ka kpọọ nga. Na hapụ ihe a,
If life stay there, ka zo kama ka bar wannan.
Minista ya ce in same shi a gida, kuma lokacin zuwan ya yi. Ya kamata a ce yanzu in tafi. Wani lokacin kuma na je wurin shi muna kaiwa har ƙarfe 1 dare ma.
Ɗayan dare?
Ƙwarai kuwa. Saboda haka mai yiwuwa in dai har da yiwuwar mu haɗu, in na gama da wuri zan same ki, in kuma babu hali sai dai in ce sai za mu magana a waya kenan. Yauwa. Ga kuma saƙo daga wajen 'yar minista.
A'a. Ko dai ka ce ɗan minista. To na gode.
Yauwa.
Amma wannan kuɗin ba su yi yawa ba?
To shi kenan, idan sun miki yawa sai ki raba da ƙawayenki, tunda za mu da ƙawayenki ko zo ko? To zan tafi. Ba sai kin raka ni ba, ki zaman ki.
250,000? Kai Ruma, amma ta yi asarar miji. Tunda ya tafi, bari na kirawo ta na faɗa mata.
Na'am? Eh, ina Simple E3. Okay, to shikenan, ba matsala, sai kin ƙaraso. Aha. Sandrelia, ya aka ina zaune a gaban ofis ɗin su Yusuf ina jiran wucewanku ban ga fitanku ba. Amma dai na san na ga Range Rover guda uku sun fita, biyu baƙaƙe ɗaya fara.
Ba a cikin motar da kika sani ba ne muka fita.
To a wace mota kuka fita?
Wata baƙar Benz a cikin muka fita.
Eh, kuma haka ne fa, na ga Benz baƙa ta wuce tabbas.
A lokacin da muke tafiya, na ɗauko mashi magana amma bai bani dama ba. Sai na ce to bari in mun ƙarasa inda za mu je, sai na mishi magana. Bayan mun je ya sa a min oda abinci, har na fara ci, sai na ɗauko mishi magana ki. Sai nan baya son ji. Ya yi min rantsuwa da cewa ba zai taɓa iya shirya da ke ba har abada.
Har abada?
Yadda muka yi da shi kenan. Amma ya ɗauki kuɗi ya bani 200,000. Ya ce min zai je gidan minista. Idan ya samu damar dawowa, fine. In kuma bai samu dama ba, to sai dai mu yi waya.
Fatima, ina son ki gaya min gaskiya.
Ban ɓoye miki komai ba daga abin da muka yi da shi.
Ba wannan gaskiyar nake nufi ba. Menene gaskiya tsakaninki da Yusuf?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruma, me kike nufi?
Kin san me nake nufi, Fatima? Ta ya za a iya ɗauke ki ya kai ki hotel, sannan ya ɗauki naira 200,000 ya baki, sannan ki zo kina karanta min cewa babu komai tsakanin ku? To ko ni da nake budurwar shi bai taɓa ɗaukan 200,000 ya bani ba, ballantana kuma ke.
Ruma, ba kya jin kunya abin da kike faɗa min?
Kunya? Maganan kunya kike yi? Ina tunanin na ɗauko ki kiraka ni wajen saurayi na, ashe ke ko ban sani ba, sannan kuma ki min maganan kunya? Ai ba maganan kunya na wajen, kawai ki gaya min gaskiya.
Ruma, me yasa ke jifa na da irin wannan zargin?
Ba zargi ba ne, ba zargi ba ne. Maganan gaskiya nake faɗa miki, kuma ke kin san cewa ba zargin ki nake ba, kawai ki fito ki gaya min gaskiya.
Ruma, ba kya jin kunya abin da kike faɗi? Kallon mutane fa suna kallon ki.
Kunya? Ke kike jin kunyan su, ni ba na jin kunyan su.
Amma da ina son Yusuf, da ban rako ki Abuja ba.
Ƙarya kike yi, dama can baki so zuwa ba sai da na matsa miki sannan kika zo.
Da kuma ban nuna miki abin da ya bani ba.
Maƙaryaciya, kin riga da kin san cewa zan gani da shi yasa kika nuna min.
Karɓi kuɗin ki. Karɓi kuɗin ki. Allah ya isa tsakanina da ki.
Ke zan yi wa Allah ya isa, ke zan yi wa Allah ya isa.
Hello?
Wa alaikum assalam, mama.
Ah, Ruma.
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Mama, lafiya?
Ya karatu?
Alhamdulillah da godiya.
To madalla.
Mama, dama na kira ki ne wallahi akan wata matsala da nake ta ƙoƙarin in ga na gyara shi ni kaɗai. To abun na ga ba zai yi ba mama, dole sai kin shiga ciki. Shi yasa na ga ya kamata a ce na kira ki na sanar da ke.
To lafiya dai, me yake faruwa?
Wallahi mama, akan zancen Fatima ne. Kin ga tana nan tare da wani saurayi, suna nan suna sheki ayarsu, babu yanda ban yi da ita ba akan ta rabu da shi saboda mashiririce ne. Yanzu haka nan mama, maganar da nake miki, suna can Abuja, ya kama mata hotel suna sheki ayarsu.
Abuja kika ce?
Kwarai kuwa mama.
Fatima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi babu yanda ban yi da ita ba akan ta riƙe mutuncinta, ta ki, shine na ga kawai bani da yanda zan yi, dole sai na sanar da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu wato Fatima ba makaranta take yi ba? Shashancinta take zuwa yi? Iye? To shikenan Ruma, na gode. Zan yi wa tufka hanci. Na gode.
Jabi Park. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru ne, baiwa Allah?
Wallahi wasu yan iska ne suka tare ni suka ce min kuɗi na.
Garin ya haka?
Biyo ni suka yi, ni ma ban san inda aka yi ba.
So, ki yi haƙuri, ni yanzu sauri nake, zan dai ɗan rage miki ɗan wani abu.
To shikenan, nagode, nagode.
Ga wannan, ki ɗan yi haƙuri ko?
Salamu alaikum.
Fatima, kina ina ne?
Ina makaranta.
Makarantar ubanki? Makaranta kika ce kina makaranta, makarantar ubanki nace? Shashanci, wato shashancin da aka tura kiki kenan a makaranta?
Shashanci kuma mama?
Shashanci mana. Yanzu na Ruma Sa'u ta min waya take ce min ta gan kin tafi Abuja ke da saurayin ki ya kama miki hotel.
Abuja kuma mama?
Ashe dama yar iska ce ke? Shashasha mara mutunci? Abinda muka tura kiki kenan?
Wallahi ƙarya take min, ina Kano.
Wani irin ƙarya? Yaushe za ta yi miki ƙarya? Gaskiya take faɗa. Kin ji ko? Kan ƙara ji wallahi ina magana kina maimaita min magana. Kina ce min ƙarya ne.
Mama, wallahi faɗa muka yi da ita.
Faɗa so nawa kuke faɗa? Fatima ai ƙawarki ce. Fatima ƙawarki ce, da tun da bata yi miki sharri ba sai yanzu ne za ta yi miki sharri? Cewa kin tafi Abuja? Eh?
Wallahi mama ƙarya take min. Ƙarya take min. Ya za ki da abin da ta faɗa miki? Mama, kin fi kowa sanin halina. Kin san abin da za a aikata, kin san kuma wanda ba za a aikata ba.
Yo Fatima, idan kika canja halifa, kin samu abokanai wanda kuke shashanci, kin riga kin canja halinki, ya zan yi in sani?
Wallahi mama ƙarya take yi min. Kin san ba na yi miki ƙarya ba, zan taɓa aikata haka ɗin ba.
To naji ba kya min ƙarya, haka ne. To amma ina so yanzu duk abin da kike yi ki tafi gidan Lubabatu. Ki ɗauki wayar ta ki bugo min waya mai magana da ke a gidan Lubabatu.
Mama wanki nake yi. Idan na gama sai na je.
Ko me kike yi ki bar shi. Ki je gidan ina jiran ki nan da an jima kaɗan nan ina jiran ki in ji wayar ki. Idan ban ji ki nan da an jima kaɗan a gidan Lubabatu ba, to dama ki nemi wata uwar. Kar ki ƙara zuwa gidan nan ki ji in gaya miki. Yawwa.
Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya? Yanzu nan Ruma ta kira ni a waya, wai Fatima ta tafi Abuja ita da saurayinta.
Abuja?
Eh.
Kai? Ai ko manta ne ban gaya miki ba. Yau da safen nan na ganta inda ake hawa motar Abuja.
Ai gaskiya ne, kuma amma gashi yanzu sai take karyatawa. Amma gaskiya ne abin da ta faɗa.
Amma kuma ba ita ce mai tafiyar ba, don ta ce mai Ruma Sa'u ta raka za ta je Abuja.
Ƙarya take yi. Ita ce mai tafiya, amma kuma musawa take yi ai. Tunda Ruma ta gaya min, kuma ba za ta yi mata ƙarya ba.
Ta rena mu hankali kenan.
To bari, za ta zo ta same.
Hello?
Yusuf, an samu matsala. Dama ƙarya ne maka, ba da ƙawayena na zo ba. Da Ruma Sa'u muka zo. Tana so ta samu dama ne ta hanya ta ta ganka ku shirya ta baka haƙuri laifin da ta yi maka. Bayan ka tafi, na je na samu Ruma Sa'u. Na gaya mata yadda muka yi, amma ban faɗa mata laifin da kace ta yi maka. Ruma Sa'u sai ta fara zargina akan cewa ba ta yarda da ni ba. Soyayya muke. A cikin mutane ta ci min mutunci, ta tozarta ni. Ta tafi na batta na dawo ɗaki. Ba abin da Ruma Sa'u ta yi sai ta kira mamana. Ta gaya mata cewa yanzu haka ina Abuja, saurayina ya kama min ɗaki. Ba abin da nake a makaranta ban da iskanci.
Kai?
Yanzu haka mamanmu ta ce lalle in tafi gidan antina in je haɗa ta da ita a waya su yi magana. Shi ne za ta amince da ni. Ya zan yi? Gaskiya Ruma Sa'u ta cuce ni. Na rasa abin da zan yi yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ina yanzu?
Ina cikin ɗakin.
Kin san me zai faru yanzu? Maza maza Allah ki checking out daga ɗakin nan, ki hanyar airport. Ko nawa mai tasi ya gaya miki biya shi kawai ki je. Zan sa wani su ticket da sunan ki kawai da kin je zan turo miki number shi sai ki same shi. Kin ji? Ki haƙuri ma ya magana in kin isa.
Airport zani.
5,000.
You say?
5,000.
Okay. Hello? Aunty Liba. Mama ta kirawo ki? Aunty Liba, ki tsaya ki ji da al'amarin yake, ba haka bane.
Na'am, Jabir kana ina? Eh, a Abuja nake nufi, ni ma ina nan. Ok, to shikenan, gani nan zuwa.
To kin ji yadda aka yi Aunty Liba. Don Allah Aunty Liba ki yi haƙuri ki taimaka mini. Yanzu haka kin ga ina hanya zan tafi airport, ya siya min ticket. Aunty Liba, Ruma ta cuce ni. Ta cuce ni.
Hajiya, ina zan kai ki?
Area 10 za mu je.
To an gama, Hajiya.
Assalamu alaikum.
Amma anya kuma magana da nake ji gaskiya ce kuwa? Na kira wayar Ruma, amma sai ta katse min waya. Da na sake kiranta, sai na ji ma waya a kashe. Ta kashe waya. Ita kuma Fatima ina ta kiranta, amma sai waya take yi.
An ba gaskiya ba ne ba za ta faɗa ba ko?
Ni ma dai abin da yake ɗaure min kai kenan. Domin ina ganin Fatima ba ta iya aikata wannan abin ba. Ruma ta fi kama da wacce za ta aikata wannan abu.
To, yadda dai ake ciki. Idan ta je gidan Lubabatun ai za mu ci.
Wannan fa ina ganin ya mutu tun 12 daren jiya.
Ya mutu kuma?
Sakamakon dukan da aka mai aka. Kuma gashi babu wani identification da zai nuna inda yake. Saboda haka abin da nake so ina ganin ki kira a kai shi mortuary.
Akan wannan gawar da zan koyi fiɗa, in Allah ya yarda ma ba za a samu mai ita ba.
Da raina ban mutu ba.
Dakta, ya aka yi na ga macece ya tashi?
Ki dala malam ka mutu.
Yau ga dan iskar dakta, wallahi ban mutu ba. Wallahi da raina, da raina.
Sagir!
Ya ke?
To a nan ne yau ka fake ko?
Wani abokina ne nan nake dan ina ta nokin ne, to kuma na kira shi a waya ma bai ansa ba.
Wataƙila is busy ne shi yasa, in ma da gasken kake.
Ban gane inda gaske nake ba. Ke kina da matsala wallahi.
Kai ne kana da matsala. Don na tabbata wallahi wata ce ka kawo a wannan room 102 ɗin.
Ina kwankwasa ne, ina neman mutum ne ban na kwankwasa na kwankwasa ba an samu ba, kawai na bari. Ke kin sai ki dinga abu kamar wata abin nan. Me?
Wataƙila wanda ka zo ne ma baya nan ne ko kuma is busy. Don ni wallahi ba yadda na da wannan abin da wannan magana naka, ni dai ban yadda da shi ba.
Ke kin ga da Allah.
Ya lafiya kuwa?
Ka san ɗazu na tafi Cinderella.
Yes.
Ajiye bakin oga. Ka san wa na gani kuwa? Ka san Fatima na gani da saurayinta.
Eh?
Sun shigo za su kama hotel su iskanci a ciki.
Fatima. A gaskiya ina da ja.
Zan maka wannan uzurin saboda na san kai kanka za ka yi tunanin ba ita bace, amma wallahi Fatima na gani. Ita ce da ita da wani sun shiga za su je su yi iskanci. Ido na idanta.
Abin da ya ɗaure min kai, to ya ce da ta ganka?
A'a, ai na biyo su kafin suna shiga lifta na shigo sai suka shige. Sai na zagaya, kafin in zagaya sun shige ɗaki.
Ka san mai Sagir, ni na so a ce ka ganta ne ido da ido, domin wallahi ba mamaki abin da kake tunani ma ba shi ba ne.
Please, akwai wani gaye namu da ya kama ɗaki a nan 102. Dala shi kadai ne ya zo ko dai da wata?
Jennifer, amma kin san is against the rules ba, bai kamata in gaya miki wannan abun ba.
Okay.
Kina da problem wallahi.
Eh, ai ni ce problem yanzu na, amma idan naka ya taso ni ce zan zama to solution.
Okay, na ji, tsaya. Me sunan shi?
Sagiru Shehu.
Sagir Shehu. Kai. Wanda ya kama wannan ɗakin ba Bahaushe ba ne gaskiya. Dan ni ba Bahaushe ba ne, dan ina jin kamar Inyamuri ne ba.
Ko kuma sawa ya zuwa kama ɗakin ba?
Eh to, zai iya yiwuwa haka.
Wannan mutumin yana raina ma kawana hankali. Yana claiming cewa shi clean ne, amma yau sai na kama shi.
Jennifer kenan, ko kike da problem da yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sani dai.
Sannu ya gida.
Na gajiya. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Da Allah na zo neman Yusuf ne.
Wallahi Yusuf bayanan ya fita, amma lafiya, ni abokinsa ne.
Ok, Kabir ko eh kuwa tabbas ya taɓa bani labarin ka a baya. Kabir, na zo neman Yusuf ne. Magana ce mai matuƙar muhimmanci ta kawo ni wajen shi.
To amma ki kira shi a waya mana.
Ina kiran shi a waya har tsawon kwana 5 kenan baya ɗaukan wayata. Shi yasa na taso na zo nan wajen saboda in samu yi magana da shi.
Amma kika sani ko aiki yake, ba sai ki bari ki kira shi later ba?
Ya zama dole kuwa sai na haɗu da shi saboda magana ce mai matuƙar muhimmanci ta kawo ni wajen shi.
In dai haka ne baya son haɗuwa da ke, kin ga ba abin da zan iya yi akai.
Da Allah ka bani minti 10, ina son za mu yi magana da kai.
To ina sauraron ki.
Kabir, ciki nake ɗauke da shi na Yusuf. Kaga ko abin da ya kawo yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce ka tsaya ka saurare ni.
Wannan wasa ke, Yusuf ba zai taɓa aikata haka ba.
Ta ya za a ce wasa nake? Ko so kake in nuna maka video evidence ɗin abin da ya faru ne da?
A'a, ba za a yi haka ba.
Idan har yana da ja, na yadda mu haɗu da ni da shi a kotu.
A tsaya mana, ya za ki tafi?
To ai ka riga da ka ce min kana busy. Kaga kuwa sai in je in bi ta hanyar da ba zai so ba.
Hello Yusuf.
Na'am Kabiru, ya kai?
Dama wata yarinya ta zo yanzu tana neman ka.
Me sunanta wai?
A'a, ban tambayi sunanta ba, domin al'amarin da ta zo da shi yarin jayi tunanina.
Wace irin magana kenan?
Ta ce mun tana ɗauke da cikinka.
Ciki kuma? Kai fa wallahi matsala ta da kai ka cika wasa wallahi.
Wallahi Yusuf ba da wasa nake ba. Wallahi tallahi yanzu ta tafi.
Kaga maza ka bi ta dan Allah ka sa 'yan sanda su kama ta.
Haba, ya za a yi sa a kama ta? Ai wannan abu ne wanda ya dace a bi shi a sannu.
Kai yanzu haka yadda cewa zan iya wata ciki? Kowace ce ita, ka bi ta ka sa a kama ta.
Okay.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.